Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato kamar yadda kuka sani, wato suna na Shakundu, ga ni ga Ali Suwaga kuma. Assalamu alaikum, Ali Suwaga.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aiwa, akwai tambayoyin da nake so in ma ne a yanzu.
Okay.
Kamar ya kake ganin wato irin tarka-tarkan da take faruwa wato tsakanin Gabas Tsakiya da irin wannan gobaran dajin da ya kunno kai wato a Amurka? Yadda mutane suke tunanin cewa wannan gobaran dajin fa ba fa wai haka kurin bane wannan gobaran dajin wato ya faru wato a Amurka, yadda ake wato masana suke tunani, suke estimated akan gobaran dajin na ya ja ma Amurka asaran sama da dala biliyan 300. Ya kake ganin abin?
Abin da suka faɗa ba, da yake duk da suna da ɓoye abubuwa da yawa, in an ce ya kai kusan 500 ma ba za a yi musu ba. Kuma sannan shi duk wanda ya ga wannan gobarar ya san da cewa kawai zalunci ne da ƙasar Amerika ta ɗaura kanta da kuma ɗaurewa ƙasar Yahudu gindi, yanda take kisan gilla, take abubuwanta, take cin karanta ba babbaka, babu wanda ya isa ya dakatar da ita. To duk wanda ya ga wannan abin ya san da cewa wannan jinin jariran yaran da mata da kuma tsofaffi da bayin Allah wanda ake kashe su a kullum, babu wanda za su kira a duniyan nan ya tsaya musu in ba Allah ba, to shine ya juya musu. Dan yanzu wannan abin da ya zo samu America ɗin nan fa, zan iya ce maka asarar da aka yi mata a cikin 'yan kwanakin nan ya fi asarar, kaga dai yanzu Falastin ina kusan shekara ɗaya ake da wajen ake Kusan ma da rabi ake nema a yanzu.
Ake kashe musu aka musu asarar.
To asarar da aka yi wa American a cikin kwana 2 nan ta linka ta Falastin in dai ta dukiya ce.
So 100.
Ta linka ta so bila so da yawa. Duk da dai suna ɓoye irin yanayin asarar da wannan gobarar ta yi musu ta rayuka, tunda a yanda muke samun gobarar, yanda ka san ana musu ruwan wuta ne, haka wannan gobarar take zuwa. Kuma sannan idan ta shiga wani garin ma, yan garin za ka ga suna kutsawa, suna fita, suna tafiya, suna guduwa, saboda babu wani abin da zai cece su. Kuma sannan kana gudu ne ka barta kafin ta zo gurinka, sai dai ka je ka riske ta. Duk da wanda ya san gobarar daji, in dai kana shiga daji zaka ji an ce gobarar daji, saboda ita gobarar daji da kake ganin ta wani abu ne wanda kana ganin shi a can, kafin ka ankara kuma zaka je ka gan shi ya zagaye ka. Idan baka yi wasa ba sai ya zo sa ka a tsakiya, kana ji kana gani. Kuma gashi yanda ake kiyasin gobarar dajin nan, ko jirgi bai isa ya bi ta samanta ba, sai dai ya dan dabaru. To shine yanzu kaga wannan, idan mutane suka tsaya suka duba yanzu ita America, wannan masifar kadai da ya same ta, wallahi sai ya karya ta.
Wannan ma ba gobaran daji bane, bala'i ne kawai.
Bala'i, bala'i kawai.
irin Rashin tashin tashinan da suke haddasawa wato a duniya, wato su haddasa fada a wannan ƙasar a kashe mutane a banza, su haddasa fada a wannan ƙasar a kashe mutane a banza. Wannan jininnukan mutanen da suke zubarwa shine ya tare musu yawa, Allah ya haddasa musu wannan bala'in wato a cikin ƙasar su.
Kwarai da gaske. Kuma sannan da addu'o'in da al'umma
Da addu'o'in da al'umma suke musu, ba ƙaramin abu bane wannan.
Yawwa, addu'a, kaga addu'a shi yasa aka ce ita ba ta faɗuwa ƙasa banza. Shi yasa a kullum idan ka tashi bidiyon ka ko idan na tashi bidiyo na, abin da muke fara cewa addu'a. To ita dama addu'a tana fitowa ne ta inda ba a yi zata ba. Kaga da muna tunanin cewa kamar dakarunmu na Yemen ne za su daƙile Yahudu, ko na Lebanon ne, ko na ina ne, suna bakin iya ƙoƙarin su.
Suna bakin
Duk da dai suna da ba wasu ƙasashe da suka taimaka musu na ganin an ƙara ƙarfin abin, iya su su kaɗan, kuma Allah yana ba su nasara albarkacin addu'ar. Kuma sai Allah ya kawo wannan masifar. Yanzu bayan wannan masifar ta gobara din, bari ka ga abin da zai faru a America, kuma ka ga abin da zai faru a ƙasar Yahudu. America sai ta zo ta kasa leading ɗin gidanta, gidanta ma sai ta zo ta kasa yi, bantana ta taimaka a ƙasar Yahuda. Yanzu wannan abun shi kanshi ba ƙaramin karya ƙasar America da ƙasar Yahudu zai yi ba, saboda ana tunanin cewa birane, mutane, jama'a, garuruwa, kuma abubuwa ci gaba yake yi ba sai To ka duba,
A ce birni ma kamar Los Angeles. Amurka, inda Amurka irin manyan celebrities suke cikin wannan birnin da manyan masu kuɗi da manyan actors irin na fim haka suke cikin wannan abin.
Da
Mu dai ba abin da zamu ce wannan abin sai dai mu gode ma Allah.
Wallahi dai mu gode wa Allah.
Wannan ya zamanto ishara, kuma Allah ya nuna mana addu'an da muke yi akan Amurka, Allah ya karya Amurka, Allah na son
Kuma da masu ɗaukan kansu duk duniya babu kamar su.
Babu kamar su sosai.
Kuma da wanda za su je su ɗauki wasu a matsayin su ne ubangijin su, suke kare su.
Su suke kare su.
Yanzu kaga duk wanda suke kasan America ɗin nan, wanda suka suna gani ana yawa dangin su, yan uwan su kisan gilla, ba su da su, suna ganin kawai America ita ce Allah su, ita ce ubangijin su, ita ce waye din su. To yau ga halin da America ta shiga, tunda a yanzu idan ka je ka ga wutar da ake yi fa, Yanda ka san ana ruwan sama haka ake zubar da wutan. Kai zaka ce wani nukiliya aka jefa, kuma wallahi ba nukiliya bane, kawai nukiliyan Allah ne Allah ya jefa.
Ba ramuwan duka ba ramuwan gayya.
Babu ramuwar gayya. Kuma gashi Kuma gashi ita kuma babu inda za ta kama, babu inda za ta kama kwata kwata, bata isa ta kama ko ina ba, ta yi komai ba. Haka za ga abubuwa kawai suna tafiya.
Babu ramuwan gayya.
Babu ramuwan.
Dan ba tana a kirana akan duk ƙasan da ta wurga mata makami kaza za ta yi ramuwan gayya, za ta yi retaliation. To wannan duka aka mata ba ƙaramin duka ba, kuma ba ramuwan gayya.
Babu ramuwar gayya.
Wannan ya kasance su zamanto izina ga ƙasar Amurka da sauran ƙasashe.
Ya taɓa tattalin arzikinta, ya taɓa jama'anta, ya taɓa ƙasarta, ya taɓa wanda ita kanta in aka ce ta je ta gyara abubuwan da ya same ta. Wallahi kaga wannan abin da aka yi wa ƙasar America ko, to ya fi a ta da ƙasar Yahudu gabaki ɗaya kan abin da aka yi mata ɗaya. Asarar da aka yi mata ɗin saboda babban rauni ne. Ya fi.
Babban rauni ne ga Amurka.
To kuma gashi babu wanda za a zarga. Babu wanda za a zarga, kuma ba wanda za a ce yayi abun, babu wanda za a ce da haɗin bakin shi, ko kuma a ce wani abu. Kawai abu ne Allah ya riga ya
Ni ba kana ji ko? Ni na daɗe ina faɗa akan cewa ƙarshen fa Amurka ya zo. Ko din ganin cewa wannan shugaban ƙasar nasu, wato Donald Trump, shirye-shiryen da yake na hawa mulki akan wato zai haɗe ƙasar Canada da ƙasan irin su irin ƙasan irin Greenland, irin sauran ƙasashen da Turawa.
Denmark?
Ga turka-turkan da ke faruwa tsakanin Faransa wato da ƙasar Germany bayan da suke mai gargaɗi akan ba za su taɓa yadda da wannan shirman nashi ba.
Kwarai da gaske. To ai idan ka tsaya ka duba, shi yanzu faɗuwar da ya hango ne, da kuma ka san mutane ne wanda duk yanda muke ganin muna da hasashe, su ma suna da hasashen su, da kuma ko da guguwa ta tashi ta ina za ta fara zuwa musu. To shi yasa tun yanzu suke ƙoƙarin su ga sun kare wannan abin, saboda sun hango faɗuwar fa, sun hango cewa fa yanzu fa yaƙin gadan-gadan sai ta ya zo kansu. Duk wannan da kake ji ana cewa yanzu maganar haɗa ƙasashen nan, yaushe aka fara shi gaba ɗaya? Tun da muke bin siyasar Amerika ba mu taɓa ji wani shugaban ƙasar su ko wani waye ɗinsu ya fito ya ce in na ci kaza zan haɗa ku kaza. A lokaci ɗaya Donald Trump ya fito ce zai haɗa wannan ƙasashen.
Saboda haka muke roƙon Allah a koda yaushe Allah ya rusa NATO kamar inda wato Amurka suke turka-turka suka rusa wato wannan tsohon wato Soviet, tsohuwar tarayyar Soviet. Allah ya rusa NATO kamar da Amurka suka yunkuri suka rusa wato tsohuwar tarayyar Soviet, wato na Rasha kenan. In Allah ya rusa wannan abun, za mu ga to me madogaran Amurka wato a duniya.
Da kuma munafukan musulmai.
Da kuma munafukan musulmai, inda suke wato a irin suke cin zarafin wato dan adam da ƙananan yara da mata wato a duniya. In Allah ya rusa NATO, za mu ga me madogaran su.
Kuma yanzu masifa Kuma yanzu masifa suka fara gani.
Insha Allah.
Mu dai yanzu abin da zamu cewa al'umma, a ci gaba da addu'a, kuma sannan a yi ƙoƙari a ga an haɗa kai. Muddin idan ba haɗa kai aka yi ba, saboda yanzu idan aka ce addu'a ne, kaga ta inda ni abin da yake ban daɗi, duk aƙidan mutum idan ka ce masa addu'a to zai yi addu'an nan. Ita kuma addu'a nan ita take kawo silan hanyoyi daban-daban. To kaga abin da zamu ƙara zuwa jama'ar mu cewa akan a dage da addu'a. Yanzu dai ga haske ya riga ya fito, ga wani kuwa ta zo, ba kuwar ɗan adam ba, ba kuwa daga wata ƙasa ba, ko China ko Rasha ko ƙasar Yemen ko Iran, ba ita ba, wata kuwa Allah ya ɗoro ta wanda take laƙume azzalumai cikin lokaci. To kuma a haka Allah kuma ya kawo zai wannan duk ana rage mana hanya ne. Saboda haka za mu ci gaba da kiran yan uwanmu a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci.
To.